Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON, ƙarƙashin sa hannun mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'anta Fatima Sanda Usara, ta sake gargaɗin maniyyata aikin hajjin bana da su guji safarar haramtattun ƙwayoyi da goro da sigari da sauran abubuwan da aka haramta zuwa ƙasar Saudiyya. Hukumar ta ce Saudiyya ƙasa ce da ke amfani da dokokin addini da al'adu, kuma tana da tsatstsauran dokoki akan fataucin miyagun ƙwayoyi tare da hukuncin kisa ga dukkan wanda aka samu da laifin karya dokan. Zaman lafiya ya fara komowa a jihar Kano bayan dambarwar da aka yi ta fama da ita a jihar game da rikicin masarautar Kano, yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga kwanaki na shida da maido da shi a kan karaga, duk da har yanzu takaddamar tana a gaban kuliya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito cewa ƙarin hakimai da kwamitin shura na ɗarikar Tijjaniya sun yi mubaya'a ga Sanusin. Sauran sanannun mutane a jihar wanda suka yi mubaya'a sun haɗa da Khalifa Sayyidi Bashir, Khalifa Abdullahi Uwaisu, Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula da Barista Habibu Ɗan Almajiri. An samu kai cikin firgici da tsoro a jihar Abia yayin da wasu 'yan bindiga suka hallaka wasu sojojin Najeriya da ba a gama tantance yawansu ba a hanyar yi musu kwanton ɓauna a ranar gwarzayen Biafra da masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabas da suka ayyana. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya afku ne a ranar Alhamis a mahaɗar Obikabia da ke Ogbor Hill a jihar Abia. A dangane da wani bidiyo da aka wallafa a shafin X, an ga wasu mutane sun sanya wa motar sojojin wuta, sannan an ji ƙaran harbe-harben bindiga. Titin babu kowa kasancewar mutanen garin suna zaune a gida saboda dokar zama a gida ta 'yan Biafra. Sakamakon babban zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu ya fara bayyana a yau Alhamis, inda kashi 14 a cikin ɗari na gundumomin ƙasar ya nuna cewa jam'iyyar ANC mai mulki ce ke a kan gaba da kashi 43, sai kuma AD da ke biye da ita da kashi 26. Jam'iyyar EFF da kuma tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma wato MK da suke da kashi 8. Ana kuma sa ran cikakken sakamakon zaɓen zai bayyana a ƙarshen makon nan. An cire sunan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Nathan Tella daga tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles wanda za ta buga wasan share fagen gasar cin kofin duniya. Tawagar Super Eagles ɗin za ta buga wasan share fagen gasar kofin duniya ta shekarar 2026 da ƙasar Afirka ta Kudu da Benin. Yanzu da aka cire sunan Tella, akwai yiwuwar Ibrahim Olawoyin na ƙungiyar Çaykur Rizespor da ke Turkey zai maye gurbi a tawagar ta Super Eagles.